Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 42. Washe gari Juma'a aka yi ƙawatacciyar walima ta mata. Ta samu halatta nagartattun malamai mata na Islamiyu cikin unguwa. Sun yi nasiha akan aure da haƙƙin miji akan matarsa, kuma cikin hikima suka nusa da mata hanyoyi da irin matakan da za su bi a addinance wurin zamowa sarauniya a zukatan mazajensu. Walima ta ƙayatar, ta ilmantar, an ci an sha, da aka tashi kuma Rahama da taimakon Inna Fatu suka bi kafatanin jama'a da suka halarci walima nan da kyautar babban bokitin wanka da kofi. A jikinsa an mana ƙayatacciyar stika mai ɗauke da sunan amarya da ango. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe, haka ɗaura auren Samira da Ishaq. Ɗaurin auren da ya samu halartar mutane da dama daga kowane ɓangare. Duk da Umma bata wani gayyaci mutane sosai ba, gidanta ya cika danƙan da mata, har da gayyar soɗi da 'yan sa ido. Kasancewar biki ne da aka samu amincewar iyaye da mafiya yawa daga cikin dangi kowane ɓangare, shi yasa suka toshe kunnuwansu daga ƙananan maganganu, musamman ɓangaren ango. An yi taro lafiya an gama lafiya. Duk yawan ƙawayen da Samira take da su a baya bata gayyaci ko ɗaya ba. Su ɗin ma ko ba su samu labari ba ne, babu wacce ta halarci bikin. Da wannan dalili yasa ango da abokansa ba su wani sha wahala wajen hidimar ƙawayen amarya ba. Rahama ce kaɗai, ita ma kuma matar aure ce da mijinta ke ta kafa kafa da ita ba tare da kunya idanun jama'a ba. Karfe 6 daidai iyayen amarya da dangi suka gama duk nasiha da za su yi, haka ɗauki amarya zuwa gidan mijinta. Duk da gidajen babu nisa sosai. Haka abokan ango suka yi haya wadatattun motoci, haka dinga ɗiban mutane zuwa gidan amarya. Zuwa ƙarfe 8 na dare kowa ya watse, sai Rahama da Inna Fatu. Ita ma Inna sauri sauri ta ƙarasa goge-gogen da take yi, ta wuce gidan Umma. Dama ba komai ya tsaye da ita ba, sai ta yi Rahama ƙara gyara ɓangaren amarya, da yawan jama'a masu shige da fice sa suka ɗan zub da datti a wasu gurare. Ya zuwa yanzu sun gyara ko'ina ƙalƙal, da kowane ɓangare na sassan amarya da daɗin ƙamshin turare yake fitarwa. Duk da babu wutan nefa, ko ina hasken inverter ya haske tar kamar rana. Ƙarfe 9:30 Salim ya je ɗaukar Rahama. Duk yadda Samira ta so ta jira zuwan ango kiyawa tai. Banni in tafi kin ji? In dai ba so kike in ƙure haƙurin bawan Allah nan ba. Tunda muka shigo ƙasar nan ban bashi wani lokaci na ba. Kwanaki biyun nan kan ɓata su zan yi gurin tarairaya shi. Duk yadda ake ciki dai za mu yi waya. Haka suka rabu da juna fuska cike da farin ciki da ƙaunar juna. Har ta fita, can sai ga ta tada a gaggauce. Babban envelope ne a hannunta da aka yi silin ɗin bakinsa. Mai diya ne ya dawo da ni, wai wannan saƙon ki ba ango. Ki faɗa mishi za su yi waya bayan an kwana biyu. Yana mishi fatan alkhairi da addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Bata jira cewar Samira ba, ta aje mata envelope ɗin a cinyarta ta fice da sauri. Shi ma ango kamar ya san babu kowa sai amaryarsa, shi kaɗai ya kai kansa ɗaki ba tare da rakiya abokai ba. Hannunsa riƙe da ledar kaza da drinks na al'ada, kamar yadda kowane ango yake shiga ɗakin amarya. A wannan dare, ko ba su faɗa ba, duk su biyun zukatansu cike yake da farin ciki. Da gaskiyar Bahaushe da ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. A fili suke karanta labarin zukatan junansu. Ba tare da wani kunya ko ƙauyanci ba, ango ya ciyar da amaryarsa kaza da lemon exotic. Ita kuma ta dinga karɓa a kunyace, yangance, ƙasaice. Ɗan kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi. Bai matsa mata ba, shi ma ya ɗan tattaɓa, sannan ta tattara komai ta kai kicin. Ya raka ta da idanu, a zuciyarsa yana jin kamar ya kamo ta ya haɗiye don tsananin so da ƙauna. Ko da ta dawo bata zauna ba, ɗaki ta shige ta ɗauko mishi saƙon Salim, mijin Rahama. Sai da ta durƙusa har ƙasa sannan ta miƙa mishi, ta kuma faɗa mishi daga inda saƙon ya fito. To fa, me muka samu matata? Kafin ta amsa ya sa hannu ya riƙo nata, ya zauna da ita a gefensa, sannan ya warware envelope ɗin sannan a hankali. Daga shi har ita baki suka buɗe suna kallon bandar ɗin 'yan dubu-dubu har guda biyar, sai wata 'yar ƙaramar takarda da aka yi rubutu kamar haka. Ango, ga 'yar ƙaramar gudunmawa daga gare ni. Allah ya bada zaman lafiya. Samira yarinyar kirki ce. A kowane lokaci haka matata take yawan faɗa min. Dan Allah ka kula da ita sosai, kuma sai ka yi haƙuri a matsayinka na jagora, domin mata sai da haƙuri. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Salim Kanta. Sannan a hankali ya sauke na nauyi ajiyar zuciya bayan ya gama karanta takarda. A slow motion ya miƙa da ita tsaye, idanunsa a cikin nata, ya fara warware naɗin lafayar da ke jikinta har ya warware gaba ɗaya. Ya janyo ta a hankali ya rungume a ƙirjinsa. Wani abu da bai taɓa tsammanin zai faru a gaske ba, Sai gashi cikin hukuncin Allah ya faru a lokacin da bai taɓa tsammani ba. A tare ita da shi suka sauke da nauyi ajiyar zuciya, tana jin yadda yake ƙara ruƙunƙume ta kamar zai tsaga ƙirjinsa ya saka ta a ciki. Ita kuwa ta lamshe idanunta tana jin yadda wani daɗi mai cike da nutsuwa yake ratsa ilahirin jikinta. Alhamdulillah, suka haɗa baki gurin faɗin hakan a fili. Asuba ta gari Samirar Ishak.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
A waɗannan ranakun, suna ware suka shiga student week a makarantarsu. Duk da cewa ba a lectures, kuma ba kowa ke zuwa makaranta ba, amma ita ta gwammace ta tafi makarantar ta yi na a hostel ko wajen da ɗalibai suke shagulgulan murna, akan dai ta zauna a gida wajen sa Anti Zainab. Ta shirya tsaf cikin shiga ta kamala kamar yadda ta saba, ta yi wa mutanen gida sallama. Hankul Yusuf ya ɗauki 1,000 ya bata kamar da yadda ya saba. Ta fita, direba ya tuƙa ta zuwa makaranta. Kai tsaye hostel ɗin mata ta wuce, ta samu gadon wata ƙawarta ta haye, ta hau da nan waya. A ganin ta hakan ya fiye mata akan dai ta zauna a gida, ana sanya ta aiki da yawan maganganu. Kiran Amina da ya shigo wayarta shi ya katse mata game ɗin da take yi. Da kamar ba za ta ɗaga ba, daga ƙarshe dai ta ɗauka. Ko ba komai sun kwana biyu ba su magana da Amina ba. Kina ina ne, baby? Tambayar da Amina ta fara mata kenan ba tare da ta amsa sallamar ta ba. Ina ina kuwa da ya wuce makaranta? Kin dai san halin da nake ciki na takura. Yanzu idan bana gida to tabbas ina makarantar boko ko Islamiyya. Ta amsa muryarta na bayyana kuncin da zuciyarta take ciki. Good. To wallahi ki san yadda zaki yi dai ki taho yanzun nan. Momi ta ce ni da ke muna da manyan baki da suka zo daga Kano. Idan ko har yau biki zo kin tari bakin nan da ta daɗe tana cin burin zuwansu ba, to duk wani uzuri da take miki ya ƙare. Kin daɗe kina karya dokar ƙungiya tana kawar da kai. Kuma dai kin san idan ta yi fushi abin da zai biyo baya ba zai miki kyau ba. Don haka ni dai ba ruwana, ki zo kawai. Ta yi narai-narai da ido kamar Amina tana gabanta, ta ce, Amina, kin sani fa sarai, kin san irin halin takura da nake ciki. Wallahi idan Abba ya ji labari sai ya kusa kashe ni. Ke na tabbata ma na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Ke dai har yanzu biki waye ba. Amina ta katse ta da sauri. Abin da ke bani haushi da ke, kin cika masifar tsoro kamar wata farar kura. Shi Abba naki Allah Misri ne da shi da zai san kina makaranta ko ba nan? Abu ne fa na ɗan ƙanƙanin lokaci. Na faɗa momi ƙarfe 4:30 daidai za mu bar baƙin, ki wuce makaranta, ni kuma in wuce gida. Kuma ki tana irin maƙudan kuɗaɗen da muke caska idan aka haɗa mu da irin waɗannan baƙin. Baya ga haka ma, na fa san ke ma kina buƙatar abin nan yadda aka kwana biyu ba a haɗu ba. Da Allah ki sauri ki fito kawai hajiyata, ba abin da zai faru sai alheri. Haka ta yi ta mata daɗin baki har dai ta amince za ta je. Tana ɗaura niƙab ɗinta da ta a ranar gurin ƙawarta, a wani sashe na zuciyarta take jin kamar kar ta tafi. Amma ina, shaiɗaniyar zuciyarta ta riga ta yi nasara a kanta. Haka ta sa ƙafa ta fice ba tare da tunanin abin da zai je ya zo ba. Shaidar keke Napep ta ɗauka har gidan momi. Ko da ta isa bata ɓata lokaci ba, a gaggauce momi ta ɗuɗɗura mata magungunan mata emergency, ta ƙara shirya ta ciki da waje. Sannan ta sa direban ta ya ɗauki Nawara har zuwa hotel ɗin da bakin suka yi masauki, domin already sun riga sun wuce da Amina. Shahararren hotel ne, wanda sai wane da wane kaɗai suke iya cin abinci ma a wajen, balle a kai ga zancen kama ɗakin kwana. Don daga nan ta ji hankalinta ya ɗan nutsu, idan ta hango irin nairorin da za ta caska, sai ta ji nutsuwarta ta ƙara ninkuwa. A zuciyarta take ayyana yadda momi take ta ƙara jaddada mata kar ta kuskura ta jiwa baƙin nan da kunya ko ƙauyanci, domin wayayyun mutane ne da suka saba gogayya da matan Turawa. Suna waya da Amina har ta isa ƙofar ɗakin da ta faɗa mata, ta ƙwanƙwasa, sai ga Amina ta buɗe mata ƙofa, ta rungume ta cikin murna ganinta. Wasu irin yagargalallin 'yan iskan kaya ne a jikin Amina, wando bonshot da wata hafis da babu abin da ta rufe na daga halittun ƙirjinta. Nan ta ja Nawara cikin ɗakin inda ta samu baƙin suna jiran su. Kai da ganin su kaga babbar harka. Wayayyun mutane da kallo ɗaya ta gane kuɗi da hutu ya ratsa jikinsu kamar yadda momi take ta faɗa. Nan da nan kuwa ta shige ban ɗaki da jakar hannunta, ta canza kayan jikinta zuwa tsinannin kayan da suka fi na jikin Amina bayyana tsiraici. Ko da ta fito kamar mayu, haka matasan samarin na biyu suka bi ta da kallo kamar za su cinye ta ɗanyi. Nan take ɗaya daga cikinsu da tun ɗazu ita yake jira ya janyo ta jikinsa ya fara lalabe ta. Daga bisani suka yi ɗaiɗai suna cin abubuwan da aka kai musu. Don ita Amina ma har giya ta fara sha, ita da wanda yake a matsayin saurayinta.
Dama hakan ba baƙonta ba ne. Cikin hukuncin Allah da tsarewarsa dai, da yadda ta so ta koya Nawara shan giya ta ƙi koya sam, ko ɗanɗana ba ta taɓa yi ba. Kankace me, abubuwa sun fara ɗaukar zafi. Da haka Amina ta ja abokinta zuwa ɗakin gaba inda ya kama. Ta bar Nawara tare da wanda za ta kula da shi, matashi mai suna The Boy. Gogaggen matashi ɗan duniya, tuni ya fara hilata Nawara. A ƙanƙanin lokaci ta fara manta da kowa da komai, ta biye mishi ta hanyar fara mayar mishi da martani, tana nuna mishi ita ma fa ba ƙanwar lasa ba ce. Daga ganin yadda The Boy yake tafiyar da ita, tsohon ɗan hannu ne a bariki, wanda ya ƙware sosai a harka, ya kuma san duk wata mataɓa da zai motsa mace, don muskilanci da ƙasaitarta. Hakan da ya shi ya ƙara gigita nutsuwar Nawara. Lokaci mai tsawo suna cikin wannan ƙazantaccen yanayi, kwatsam aka tura ƙofar ɗakin aka shiga, kamar wacce aka finciko hankalinta daga wata ƙololuwar duniya zuwa wacce muke ciki. Firgigit ta da hayyacinta. Hankalinta ya wani mummunan tashi, ganin ashe bayan fitar su Amina ba a rufe ƙofar ba. Zazzaro idanu da ta yi ta fara maki hannun da Boy daga jikinta da ƙarfi shine abin da ya dawo da shi cikin hayyacinsa, har idanunsa suka sauka akan abin da take kallo a tsorace kuma baki buɗe. Wani magidancin mutum ne tsaye a tsakiyar ɗakin yana daddanna waya, kamar bai san da su a cikin ɗakin ba. Kwantar da hankalinki babe, ogana ne wannan, tare muke da shi, ya taho da wani abokinmu ne. Idan za ki iya ɗaukar mu mu biyu ko mu uku ma, har gasa za mu saka miki na maƙudan kuɗaɗe, matuƙar kika iya gamsar da mu, mu biyu ko mu uku a lokaci ɗaya. Tana shirin buɗe baki ta ce mashi ita dai bata taɓa yin irin wannan tsarin ba, kawai sai gani ta an sake buɗe ƙofa. Ko kafin ta yi wani yunƙurin yaki ce da Boy daga jikinta ko ta suturta jikinta, har ɗaya abokin nasu ya shigo cikin ɗakin fuskarsa cike fal da murmushi. Idanunsa na faɗa a cikin na juna ita da wannan abokin su da Boy ɗin da ya shigo. Bayan wannan dattijan da The Boy ɗin ya ce mata ogan shi ne, kamar haɗin baki a tare suka saki mahaukacin ihu. Da wani irin bala'in hanzari da ƙarfin da bata yi tsammanin tana da shi ba, ta ture The Boy daga jikinta. A tsorace ta yi wata irin alkafira, ta faɗa can bayan gadon da suke kwance a kai suna shedancinsu. Hakan bai ishe ta ba, a haukace ta sake fincikar bargon da yake kan gadon, tana rufe jikinta, hankalinta a bala'in tashe. Lokaci ɗaya zufa ta wanke ta kamar wacce aka sheƙa a ruwan sanyi. Sai kuma ta fara rawar ɗari tana ƙiƙƙifta idanu kamar za ta tashi aljanu. A slow motion ya tafi luwu ya faɗa jikin ogansa da ke tsaye a gaban shi, yana rarraba idanu tsakanin karuwar The Boy da Kamis da suka haɗa baki gurin ƙwalla ihu. A gaggauce ya riƙe shi da kyau don kar su faɗi ƙasa su biyun. Ya fara girgiza shi da damuwa a fuskarsa haɗi da kiran sunan shi yana tambayar shi lafiya kuwa? Me yake faruwa? Ka santa ne? Kada a ce babe ɗinka ce da ka gama aminta da ita Big Aunty ta haɗa duwan da ita ba tare da mun sani ba. Kamis dai ina ba baki sai kunne, saboda tsananin tashin hankali da mummunan firgicin da zuciyarsa ta shiga, har lokacin kuma ya kasa kawar da idanun shi daga kan Nawara. Wasu zafafan hawaye suna saukan mashi a guje kamar an buɗe famfo. Suna cikin wannan hali na kiɗima da rashin sanin abin yi, sai aka ƙara turo ƙofar ɗakin aka shiga ba tare da neman izini ba. A lokacin su duka huɗu suka mai da kallonsu zuwa ga ƙofar, don ganin waye kuma ya shigo. Idanun Nawara cikin na Baffa Yusuf ya sa ta ɗora hannu biyu ta fashe da wani irin ƙaƙƙarfar kuka a haukace. A zuciyarta take ayyana shi kenan, yau dai kan kashinta ya bushe. Ita da ci gaba da rayuwar duniya kam, sai dai wani ikon Allah. Ta sani Dadi da Abba Yusuf ba za su taɓa barinta da rai ba, saboda duka da matsanancin azaba da za su gana mata. Shi kuwa Abba Yusuf da babban manufarsa ta tahowa ɗakin hotel ɗin don ya kama Kamis dumu-dumu ne, saboda ya kafa hujja a kansa. Mummunan ganin da ya na ba zato ba tsammani ya sa zuciyarshi ta nemi tsayawa da buga. Cak aka tsaya ana kallon kallo tsakanin su ukun, kamar umarnin darakta. Babu mai bakin magana a cikinsu, balle ƙarfin ɗaga ƙafafu. Tsakanin Duwan da yake zaune tsuru haihuwar gyatumarsa da ogansu kuwa, sai raba idanu suke tsakanin Kamis da yake jingine jikin oga, yana shatatar hawaye, da karuwa Duwan da take kuka kamar ana zare mata rai, da Abba Yusuf da ba su da masaniyar kowane ne shi. Kamar an kwato kalaman daga bakin Abba Yusuf ya furta su da ƙarfin gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Kalaman sallamar da miƙa neman sassauci daga musiba da tabbatuwa alkhairai cikin musibar sun fito ne da wata irin kiɗima a muryarsa. Zuciyar shi na tsalle tana dukan ƙirjin shi kamar za ta fasa ƙirjin nashi ta fito. Sai kuma cikin sauri kamar wanda aka yi wa umarni ya rufe idanunsa yana girgiza kai. Kamar dai hakan shi zai goge mummunan hoton da kwakwalwar shi ta riga ta ɗauka, ta yi musu muhimmin adani a lungun da ba zai taɓa goguwa ba.
Kamis kuwa kalaman ya Yusuf su suka taka rawa gurin dawo da shi hayyacinsa. Ya yi ƙarfin halin miƙewa daga cikin uga da wani irin ƙarfin zuciya a haukace. Ya yi gaba ya yi baya, sai kuma ya tsaya a tsakiyar ɗakin cikin rashin sanin abin yi. Ya rasa inda zai tsoma rayuwar shi ya ji dama-dama. Kawai sai ya ɗora hannu biyu a kai, kamar wani ƙaramin yaro, ya fasa wani irin ihu da ƙaraji yana kururuwa. A zuciya ya Yusuf ya janyo Kamis ya gaura mishi wani gigitaccen mari. Cikin tsawa da ɗaga murya ce, "Kai! Fita waje ka bamu waje, mutumin banza da wofi!" Da a ce Kamis a cikin hankalinsa yake, wannan ƙaƙƙarfan marin da aka sakar mishi babu abin da zai hana shi zubewa a ƙasa. Amma saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki, ya hana shi ya ji zafin marin. Kawai jikinsa ne yake wata irin rawa da zabura kamar tsohon ɗan dambe. A haukace ya fara magana yana zazzara idanu, sai ya nuna yaya Yusuf yake da yatsa manuniya kamar wani sa'ansa.
Kamar ya in fita in baku waje? Halan kamance ne baka ga abin da yake faruwa ba. ‘'Yata ce fa, babbar ‘yata Nawara mai sunan Ummina, yarinya mafi soyuwa a cikin zuciyata. Ba ka gani ne? Yadda wannan tsinannen la'anannen yake haikewa ‘yata ta ciki na? Ko dan ba ‘yarka ba ce? Na rantse da Allah wallahi babu inda zan je, sai na raba shi da abin tunƙahon nashi. Sai in ga da me zai bi ‘ya'yan wasu nan gaba.
A haukace ya yunƙura da dukkanin ƙarfinsa da nufin ya tsalle ya damƙo Duwan. Magana da ya Yusuf ya ta sa shi ya tsaya cak, kamar an danna mishi post ɗin remote control.
Ka nutsi Kamis, ka duba da kyau ka gani. Ita yarinyar taka cicciɓo ta yi da ƙarfin tsiya ya kawo ta nan? Ko kuwa zuwa ta yi da ƙafafunta? Ko a sanda ka shigo ka ga alamun tursasawa a tare da ita?
Jikinsa a sanye sosai ya sauke idanunsa akan Nawara da har lokacin bata daina kuka ba, sai ya ƙara rakuɓewa take can lungun gado inda ta shige, kamar ƙasa ta tsage ta shige don matsananciyar kunya da fargaba da take ciki.
Ya zaki min haka Nawara?
Ya fito da tambayar da ƙyar ya jefa mata.
Me yasa zaki min haka? Me na miki da zaki min wannan sakayyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, wayyo Allah na.
Ya ƙarasa cikin kuka mai ƙarfi tare da ƙoƙarin sulalewa zuwa ƙasa. Da saurin gaskiya Yusuf ya tare Kamis ya hana shi kaiwa ƙasa. Yana tangaɗi ya buɗe ƙofar ɗakin ya tura shi zuwa waje, sannan ya mayar da ƙofar ya rufe ba tare da damuwa da halin da ya bar Kamis ɗin a ciki ba. Ya juya yana ƙarewa ɗakin da mutanen cikinsa kallo. Ko da wasa ya kasa yi wa Nawara kallo na biyu, balle ya iya mata magana. A karo na barkata ya sake kallon abokin shashancin nata da har lokacin bai samu sararin suturta jikinsa ba, kamar ma ya manta a yanayin da yake ciki. Da shaƙaƙƙiyar murya ce, babu abin da zan iya ce maka a yanzu, sannan babu wani mataki da zan iya ɗauka a kanka.
Saboda da amincewarta ta aikata komai, amma ka je kawai. Duniya ce, ta ishi kowa riga da wando. Shi ma Kamis da kake gani irin ka ne, ga kuma abin da Allah ya saukar mashi akan ‘yarshi ta cikinsa a lokacin da bai taɓa tsammani ba. Idan haka zai zame muku izina, to, idan kuma ba zai zama ba, ka je, za ka gani a nan gaba. A fakaice mai da idanunsa ɓangaren Nawara, ya ce, ke kuma, ki sa kayanki ki zo waje ina jiranki. Yana gama faɗin hakan ya fita daga ɗakin, zuciyar shi tana wani irin tukuki, ran shi na suya. Kamis na durƙushe a bakin ƙofa ya haɗa kai da gwiwa yana ta sharɓar kuka.
Yana jan an buɗe ƙofa ya wani irin kukan kura ya danna kai cikin ɗakin. Duk yadda ya Yusuf ya yi ƙoƙarin riƙo shi ina, da ni ya ƙwace ya faɗa cikin ɗakin. Dama tun fitar ya Yusuf da suka ji wace ce Nawara a gurin Kamis hankalinsu ya masifar tashi. A firgice Duwan ya miƙe tsaye, jikinsa na rawa, ya fara saka rigar shi yana salati da sallallami a fili.
Shi kuwa oga idanunsa na kan Nawara yana ta maimaita mata tambayar, ke? Da gaske kan mahaifinki ne? Wai da gaske babanki ne?
Domin ko da Kamis ya gama yi wa yaya Yusuf masifa, yana faɗa an keta alfarmar yashi, san ba su yarda da maganganun shi ba. Sai da yaya Yusuf ya yi magana sannan suka yarda, du jikinsu ya mutu. Ita kuwa Nawara ba baki sai kunne. Ta kasa amsa tambayar ɗaya daga cikin tambayoyin da oga ke mata. Kuma har wannan lokacin bata miƙe ta fara mai da kayanta ba, wanda suke aje a cikin bayi, da bayan isowarta ta shiga ta canza. Kamis na shiga ɗakin kan Duwan yayi gadan-gadan, yana ƙoƙarin danƙo gaban shi. Ba dan Allah ya sa Yusuf da oga sun yi azamar riƙo shi ba, da tuni ya mishi mummunan illa.
Ahab, an zo wajen. To ai dama haka abin yake. Kun ga wanzami baya son jarfa ko? Ashe ba daɗi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.